Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Arewa TV, tashar da take kawo muku wato sharhi na shirin fim ɗin Labarina a kowane sati wanda ake gudanarwa a wato tasha ta channel ɗin Aminu Saira, wanda yake gudana daga 8:30 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare a duk ranar Juma'a. Inda wannan tasha tamu take kawo muku sharhi dangane da wannan shiri na fim ɗin Labarina. To fa mai sauraro, me kuke gani dangane da auren da Al'amin ya yi wato Mai Nasara? Shin wani hali Yaya Mujahid zai shiga bayan auren da Asiya ta yi na auren Al'amin Mai Nasara, a yayin da ya roƙi Mai Nasara wata alfarma ya ce ya dakata tukun? Sannan wani hali Asiya za ta shiga ganin ta auri Mai Nasara ba tare da ta bi umarnin mahaifiyarta ba, ganin cewa ita mahaifiyar tasa ta fi so ta auri Yaya Mujahid? Idan mai sauraro bai manta ba, ita dai mahaifiyarta Aisha Asiya tana so ne Yaya Mujahid ya auri wato Asiya domin bisa dalilanta guda biyu da take da su. Na farko dai, duba da irin sadaukarwar da Yaya Mujahid ya yi na ba da wa ƙodarsa ga mahaifiyarta Asiya. Wannan shi ne dalilinta na farko da take so ya auri wato Asiya, ba ta so ta auri wato Al'amin, ta auri Al'amin. Dalili na biyu, tana ganin hakan shi ne kaɗai hanyar da za ta iya sakawa wato Yaya Mujahid, domin hakan da ya yi mata, tana ganin ta ba shi ‘yarta shi ne kawai mafita gare ta. Ganin hakan shi ne kaɗai hanya da za ta iya saka mishi abin da ya yi mata, wanda ita kuma Asiya a wannan tunani bai zo mata ba, inda take ganin Yaya Mujahid yana da wasu halaye wanda take ganin ba su dace da ita ba da kuma rayuwarta ba, wanda ta so ta canza mishi su tun a baya, wanda ta ga hakan ya cimma tura, abin ya ƙi canzuwa. Hakan ne ya sa ta canza shawara domin ta canza wa kanta abokin zama na rayuwa, wanda ta zaɓi wato Yaya Al'amin Mai Nasara domin ya zama wato angonta. A ɓangare ɗaya kuma, me kuke tunani dangane da wato Rangila da ya aske wato gashin bakinsa, inda yake tunanin wannan gashin bakinsa shi ne yake jawo masa baƙin jini a wurin wato masoya? Shin kuna ganin idan ya aske gashin bakin nasa, shin zai samu masoyiya ko kuwa zai koma tasha kamar yadda ya ayyana cewa zai koma wurin tsohuwar budurwarsa na tasha domin ya aure ta su ci gaba da zama na rayuwa? Mai sauraro, za mu so ku bayyana mana wato ra'ayoyinku a comment section domin kuma mu ji naku, mu ji wani irin tunani kuke da shi dangane da wannan shiri na fim ɗin Labarina. Sai mun ji daga gare ku. Sannan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi da ɗumi-ɗuminsa. Wassalamu alaikum.